Karanci sosai wanda zan iya bayani akan halayen Sheikh Turi da kuma zamantakewan da muka yi da shi. Amma za ku ga yawanci a cikin wannan awa 24 tare da Sheikh Turi, za ku ga wasu bayanai ne da na yi akan rayuwar Sheikh a cikin gida. Kamar yadda muka sani, Sheikh Turi yana iya ƙoƙarinsa, yana ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga cewa yawanci duk abin da yake yi, ko kuma ce duk abin da yake yi, addini yake yi. Yana iya ƙoƙarin shi ya kamanta sosai. Kuma zamantakewar mu, kamar yadda kuka san, kuna jin labarin zaman Imam Ali da Sayyida Zahara, to haka zamantakewar mu yake a cikin gida. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗi cewa namiji ya zauna da matan shi, ya ji matsalolinta, ya ji da abubuwan da za su ke faruwa cikin gida, ya fi ya je masallacin manzon Allah ya je itikafi na wata 3. To shi Sheikh ya ɗabbaka wannan hadisi sosai, yana zama tare da mu, ya ji matsalolinmu, ya ji inda za a ɓullo ma ko ma me yake faruwa cikin kwanciyar hankali a warware duk ko ma me. Sannan za ku ga cewa Sheikh yana da yalwata wa iyali. Yawanci lokaci da brothers gabaki ɗaya, ko kuma in ce ba ma brothers ba, maza ma musamman, maza mai gabaki ɗaya za su yi koyi da Sheikh Turi. Gaskiya ba za a dinga samun mace-macen aure ba, ko kuma matsalolin aure da ba za a dinga samu ba. Saboda mutum ne mai nuna ƙauna da soyayya da kwanciyar hankali tare da iyalinsa. Na san wasu mu za su so su san cewa na ijtima ni kaɗai ce sista da na je. To kuma alhamdulillahi ban koma gida ba, sai na zauna a cikin bukka da ke cikin masallacin, su kuma brothers suna cikin masallaci. Saboda haka in aka je ana ta'alim, ni ina gefe ɗaya haka ina jin ta'alim. To da aka gama sai da hafizahullah shi ya tafiyar da ijtima. To za a tashi daga ijtima, sai na rubuta wasiƙa zuwa ga Malama Zina da Malama Fatima matan Hamza. Sai na ce a kira mun Said Zaki hafizahullah in ba shi wasiƙa. To da Said ya fito, da Said bai fito ba, sai Sheikh Turi shi ya fito. Sai na ce mishi ba kai nake nema ba, sai da hafizahullah nake son ba wasiƙa. Sai ce ya sani, amma me sunana? Sai ce mishi Maimuna Abdullahi. Sai ce ina ne gidanku? Sai na ce mishi Anguwan Rimi. Shi ne. A haka ya aiko gidanmu. To kuma shi, kamar yadda na faɗa cewa al'amarin shi na addini ne. In ya zo, kamar a ce an zo hira ko an zo, me ake cewa? An zo. Kusan ni ne mai zancen, baya cewa komai.
Na za ki ne? Ki ɗauka ki bata mutane.
Saboda haka, tunda abin nan mun yi shekara ɗaya kafin auren mu, ina makaranta lokacin, ina Polytechnic Kaduna. Sai ce wata rana da ya zo sai ce musu, alhamdulillah, na san halayen ki, kin san halaye na, ba sai na dinga zuwa zance ba. Alhamdulillah, mun samu labari mai faranta rai cewa Sheikh yana nan.